Ake so ta gaske. Wallahi ni ne ma wannan rantsuwar. Kano First ko Kwankwaso.
In dai da gaske ake Kano.
Kano ƙarya, Kano son zuciya, Kano na ga dama, Kano hassada, Kano dan kanku. To ita ce da Kwankwaso. Da haka wanda suke yin Kano First, ai na gaya musu. In kuna cewa Kano First, amma mu je mu ruguza Kwankwaso, mu je mu wargaza Kwankwaso, mu wargaza Kwankwasiya, Kano First, Kano First. Wallahi ƙarya suke. Wallahi Kano ƙarya.
Daga gurin sa fa suka ballo suka taho Kano
Wani ita ce Kano, shi sa ya zama Kano First, shine Kano First. Wannan da mata ya zama Kano First. Wai shekara 8 ba gwamnati ya dawo gwamnati a tarihi? Waye tsuguna ya naƙuda ya haifi gwamna kansa, ya haifi gwamna na biyu Ganduje, ita naƙuda ya haifi gwamna Abba. Waye shi a Kano? To waye first ɗin? Kano First, Rabiu Kwankwaso. So da haka idan zan ta gaya ma, zan ta gaya ma, zan ta gaya ma, first, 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 first. Waye ɗan takarar shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa a yanzu a wannan gwamnati da ake? Waye? Kwankwaso shine first kenan. Waye jawo Peter Obi ƙuri'a a Kano? Rabiu Kwankwaso. Tunda ni ma zan zaɓi wani. Waye kenan? Kano First ya kwaci ta Tinubu a gona, ya ba Peter Obi. Kano First. Kuma yanzu ana taba kagugu, sun firgita da NDC ɗin, sun firgita da Peter Obi. Kuma na gaya ma, wannan tikitin na Kwankwaso da Peter Obi, Peter Obi ya gargara ya shiga wannan haɗakar, ita fa a ciki ko ya mutu a siyasa. Ai wannan shine tikiti mai kyau.
Kwankwaso Obi.
Kwankwaso Obi. Bari ga ma, ƙuri'a Atiku ba za ta ƙaru ba idan ya zauna a ADC aka yi takara shi da Amaechi. Ƙuri'a suna nan inda take, wacce ya samu waccan shekara haka take. Su kansu Tinubu da APC, ka je ka tambaye su. Duk malamin da aka je, ka je ka bincika, ka je ka tambaya, ka je ka ɗauko Atiku da Amaechi, ka ɗauko Kwankwaso da Peter Obi, ka ɗauko Tinubu, ka je ka tsaya kai nazarin ka gani. Bari baka wani lissafi. Ai shi Peter Obi duk kiristocin Najeriya sun zaɓa, haka ne? Don me suka zaɓa? Ko da yake tsoro kake kai ba za ka faɗa ba, to ni ba za in faɗa. Sun zaɓa don addinin su na Kirista, haka ne ko? Yanzu ma yana nan a Kiristanci, kuma yana nan a ɗan takarar shugaban Kuma a NDC ɗin za su sauya?
Bai sauya ba.
Aka ba su sauyawa ko? To shikenan, sai kuma ya samu wani ƙarin tagomashi, wani mutum da yake duban Allah da Annabi, ya kuma je jikinsa da amana cewa to kai ka riƙe addinin ka, in riƙe nawa, ka taimaki naka, in taimaki nawa, mu kula da ƙasarmu da Allah ya haɗa mu, mu yi aiki tare, ni daga arewa, kai daga kudu, ni daga musulunci, kai da kiristanci, to mu ba Allah mu je mu yi aiki tare, mu taimaki al'umma. To wannan sai je jikin Peter Obi. Shin bai zo masa da wata sabuwar ƙuri'a ba? To sai ka haɗa ta biyu. To ina ta Atiku take? Wacce ce sabuwar? Ta Amaechi ce za ta zo? So da kan kai analysis duk inda ƙuri'a Atiku take. Don haka wannan haɗakar da kaji ana cewa ayi ayi, ba kowa ne yake yi ba. Mutan Atiku ne da su Atiku da kuma su APC suke to kokawar a rushe tikitin Obi da Kwankwaso, a haɗa tikitin Atiku da Obi, shikenan. Amma sun san shi ne lissafin, amma sun san wannan tikitin na Atiku da shi da Amaechi, da tikitin Kwankwaso da shi da Obi, ga tikitin Tinubu da shi da Tinubu. Ka san Tinubu da Tinubu ne, su biyu duk Tinubu ne.
Muslim Muslim ticket dai.
Shine ai.
Da ake ta wayar da kan musulmai.
To ai Shine Tinubu Tinubu.
Tinubu Tinubu kuma.
Shine magana, ka gane? To kaga ga tikitin Tinubu Tinubu, ga tikitin Obi da Kwankwaso, wato Kiristan Najeriya da Musulmin Najeriya an haɗa kai, ga kuma tikitin Atiku da shi da Amaechi, masu buƙatar mulki, wannan ko masu buƙatar taimaka a ƙasa. Sai aka ce a zuwa zuba ƙuri'a.
Amma me ayi dan Allah, wannan tikitin da ake ta cewa a kalli Muslim Muslim ticket, addinin nan da ka faɗa kai ma Kiristoci sun riƙe nasu, ba ka ganin musulman Najeriya su ma in suka riƙe nasu tikitin naku ba zai tasiri ba?
Ai kai, wannan maganar na riga na gaya ma sunan wannan tikitin Tinubu Tinubu. Amma abin da nake so in gaya maka, idan na dawo hira da ku, ko an gama fidda yan takara, an ce yanzu an gama, saura zaɓe, an shiga kamfen, to su zo su ce musulun musulun.
Ai kwanaki ga ɗan ya rage a fara kan.
A bara fa an yanzu a fidda ɗan takara a tabbatar.
Sannan za a yi zancen Muslim Muslim ko wani.
fata Yau to sannan zaka tambaye ni musulun musulun. Amma ba zan gaya ma wani abu, ni fata na ina gaya musu, tikitin Obi da Kwankwaso su zaman sa a NDC su, Atiku ya je ya ADC sa da shi da Amaechi, a tafi a yi zaɓe.
Shine mafita.
Shi ta ce mafita ko a tafi.
Tun da kaga mai girma gwamna ya zagaye kansa da irin su kwamishina na land Abdul Jabbar, ka duba ka ga yadda yake ta fitar da 'yan awon igiya.
Jihar Kano fa babbar jiha ce fa a faɗin, ba fa iya 'yan Kano bane ba suke son Kano ba fa. Cibiyar arewa ne gabaki ɗayan, baka sani ba. Yau in Kano ta gyaru, arewa ce ta gyaru. In Kano ta lalace, Kano ce, al'umma arewa ne ta lalace.
Amma shi yanzu
Amma ka duba ga Abdul Jabbar yanda yake ƙoƙari wajen tsara birane a jihar Kano, wanda kamata ya yi dama Kano ta zama wacce tafi kowace tsari a arewacin Najeriya, tunda cibiyar kasuwanci ne.
Su 'yan awon igiyan nan suna ta kukan cewa an baza masu yanzu.
To ai zalunci suke yi. Mutanen da wasu za su je su yanki fili su ce nasu ne, su zo su siyar ba tare da izinin gwamnati ba, kuma su ɗauki kayan gwamnati. Wannan kuma tsarawa za a yi. Ko kwanan nan gwamnati ta babba da filaye, wanda anan nake so in gode ma shugaban matasa na jihar Kano, Alhaji Salisu Yahaya Hotoro, da shi da Alhaji Ibrahim Adam, sun yi ƙoƙari wajen ganin matasa sun amfana da wannan filaye da mai girma gwamna ya raba. Ga kuma Hajiya wannan Sayyada Tima Kul.
Sayyada ce ita.
Sayyada ce, saboda ita ma wannan baiwa Allah na ga kokarinta a coronation da muka je, ta kawo mutane da ita da mataimakiyarta Hajiya Hafsat, malaman mu ta TikTok. Irin ƙoƙarin da suke yi suna kawo wa mai girma gwamna masoyansa a taimake su a wannan tsarin. A wannan gaban nake daɗa kiran mai girma gwamna da a ƙara ƙarfafa wayannan bayan Allah, saboda su ci gaban tafiyar mai girma gwamna ita ce a gaban su. Su ba 'yan awon igiya bane, mutane ne waɗanda in dai haƙƙinsu ya shiga hannu to zai je inda ya dace. Yanzu ka ɗauki kwamishina na information Uwayya, shi ma yana iya bakin ƙoƙarin sa wannan mutum.
Me yake Wani ƙoƙari? An ce an fi ƙarfin gwamnati a harkar yaɗa labaran nan.
A'a, ai yanzu Uwayya in ka kula yana ƙoƙarin jawo wa mai girma gwamna mutane waɗanda za su taimaki gwamnatin jihar Kano, kuma a zakulo aikace aikacen mai girma gwamnan jihar Kano a faɗa wa mutane. Saboda a wannan dalilin, bari ka jin gaya maka wani abu, babu abin da za ka yi ka ragargaza ɗan adawa irin ka ɗauko aikace aikacen mai. Shi yasa ni lokacin da muka yi taron Arewa Media Summit, na ji daɗin shawarwarin da mai girma gwamna ya bamu da kuma shi mataimakinsa Deputy a Murtala Sule Galadima Garu, Allah ya ƙara masa aminci. Suka ce a yi siyasa ba da gaba ba, banda cin mutunci. Duk wani aiki da mai girma gwamna ya yi wa al'ummar jihar Kano a fito a bayyana, wanda shine siyasa mai tsafta. In ka ɗauki mai girma gwamnan jihar Kano, mutum ne wanda yake girmama malamanmu, yake girmama sarakunanmu, yake girmama attajiranmu, yake girmama talakawansa ma. So a nan nake ƙara jan hankalin al'ummar jihar Kano. Yau a jihar Kano, da mutumin da zai je tunzura ka, ka je kana cin mutuncin iyaye da kakanninka kuma ba tare da ya tsinana maka komai ba, da wanda zai ce wane zo ka gina rayuwarka, kai ma ka zama wani abu a rayuwa, wanne al'ummar jihar Kano ya kamata su
Waye mai tunzurawar kuma waye mai ginawa?
Kowa ya sani mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, so yake ga matasan jihar Kano sun zama mutane.
A baki ko a aikace?
Ba a aikace, saboda duk abubuwan nan da aka yi na 'yan kwanakin nan, da rabon filaye da aka yi, da auren gata da aka yi a jihar Kano, duk suwa aka yi? Matasa aka yi.
Ina ga duk tsarin Kwankwasa ne ya tsara.
Wanda jari tsaya ka Banda jari, ba wani, ba tsarin Kwankwasa bane wannan. Kwankwason da aka zo farkon hawan gwamnati yasa aka rushe shaguna sama da 500 inda matasan mu a jihar Kano za su samu ayyukan dogaro da kai. Muna fama da yawa fa, muna da yawa al'umma a jihar Kano, wanda a yawan al'ummar nan namu kaga shi yasa muka samu masu satan waya, shaye-shaye. Duk da mai girma zababben gwamnan jihar Kano yana iya bakin kokarinsa wajen kawo wasu ƙungiyoyi na tsaro wanda za su taimaka wajen daƙile waɗannan. Anan nake son ƙara godewa mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, irin namijin ƙoƙarin da yake. Shi da kansa ya fito media ya ce bai taba ganin mutane irin al'ummar jihar Kano ba, sa ɓoye mutum mai laifi. Kuma mu dama al'ummar jihar Kano da haka aka san mu. Mu gari garinmu ne wanda kowa da kowa namu ne, da baƙo da ɗan gari kowa ana son sa. Amma fa ba mu yadda ka zo ka tada hankalin al'ummar jihar Kano kuma mu zira maka ido ba.
Al'atwak, kana ta faɗar abubuwa na nagartar gwamna Abba Kabir Yusuf. Ka kwatanta min shi da Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda ake zaton zai iya kifar da Abban a 2027 ɗin nan.
Wato wannan mafarki ne kake yi, ko in ce madugunsa mafarki yake yi. Saboda bari ka jin gaya maka, duk wanda ya san Comrade har yau har gobe, gashi nan ai siyasa ce take tunkaro mu, amma ka gaya min adadin su fito mana su tallan shi.
Comrade ɗin su.
Kware da gaske, su fito su ce yau ga Comrade a Gwarzo, ga irin abubuwan da ya tun da ya samu dama, tun da ya mataimakin gwamna a jihar Kano, ba abin da ya iya yi wa mutane.
An ce Abba ne ma.
Ba wani Abba ne ya matse shi. Abba ba mugu bane. Abba mutum ne wanda bai da mugunta, bai da kyashi. In dai kai dan jihar Kano ne kuma da gaske, shi Abba abin da baya so zalunci, cin amana.
Baka
Abba ba ya ka ji in gaya maka waye Abba. Abba baya son zalunci, baya son cin amana. Mun yi Kwankwasiya tare da shi. Aqidar da aka dora mana kenan, mu riƙe gaskiya da amana. Amma tun da aka ce an sauka daga wannan layin na gaskiya da amana, mu ma muka sauka daga wannan layin. Saboda mu al'ummar jihar Kano, duk wanda ya san al'ummar jihar Kano ya san mu mutane ne masu aminci, masu son a yi gaskiya kuma masu son a yi amana. Bari ka jin gaya maka, ko a rabon Ko a rabon filaye da aka yi a jihar Kano, duk waɗanda ba su cancanta ba, mai girma gwamna cewa a yi adalci.
Gaban Comrade ɗin nan.
Kuma wallahi al'adun duk waɗanda aka ba wannan abin, kai in aka nuna ma wani ya samu, zaka ce ya cancanta ya samu. So haka ake so, adalci kenan.
Kuma baya baka tsoro yanzu a wannan?
Ba wani tsoro ne da za ka yi wani tsoro za ka ji da Allah da Annabi. Kwankwasiya da kai, bari ka jin gaya maka, in yau Kwankwaso ya faɗi ya mutu, wallahi muna da gadansa. Mu za ka gaya Kwankwasiya ne? Mu za ka gaya Kwankwasiya? Alhaji, an sauka a layin da aka ɗauko, kuma duk layin da aka ce maka akwai zalunci da cin amana a cikinsa, mu ba za ka gan mu a tsarin ba. Mai girma gwamnan jihar Kano ba za ka gan shi a tsarin ba. Matasan jihar Kano kullum mai girma gwamna so yake tsara su su tafi a tsare, su san ciwon kansu. Ka duba ka ga aikin kujerar haji da ake ta ba matasa, suna zuwa suna roƙo wa jihar Kano zaman lafiya da haɗin kai. An baka fili ka je ka gina, kai ma ka samu wajen da zaka tsuguna da iyalanka, 'ya'yanka su samu gobe mai kyau. Ana ta gyara makarantun mu a faɗin jihar Kano. Alhaji, mutanen Kano ba da ƙiƙai ba ne ba. Bari ka jin gaya ba, mutanen Kano mutane ne masu ilimi, masu sanin ya kamata da hangen nesa. An a wancan lokacin, bari ka jin gaya maka wani abu, wannan ma za mu ƙara kira ga al'ummar jihar Kano da matasanmu su yi abin da ya dace a lokacin da ya dace.
Me abin da ya dace?
Ko a wancan karan sai da muka cewa al'ummar jihar Kano a Kano Central da muka ce ku zaɓi matashi. Yau dai kuna gani mai girma gwamnan jihar Kano tun da ya sa matasa a gaba, ya sa matasa a gaba, ake ta samun roman demokaradiyya yana ta sauka a faɗin jihar Kano. Nan a Kano Central muka ce a yi zaura, mutanen Kano suka ƙi, suka je suka yi hanga. A lokacin nan aka zo likabari ba aka dinga raba da tukwane.
A to hanga yanzu ai naku ne, ka rufe wannan babu.
Magana an ina so ka gane wani abu guda ɗaya.
A'a, ka rufe.
Ina so mutanen jihar Kano Lokacin kafin ya koma, kafin ai ina gaya maka wannan magana ne saboda mutanen Kano idan su ya buɗe.
Hanga naku ne, APC ne.
Duk wanda mu yanzu siyasar Kano ta koma, duk wanda yake son mu muna son sa, wanda baya son mu wallahi alazim ko ɗan gidanmu ne ba za mu kaunace shi ba.
To yanzu Kano ta tsakiyar nan ta tsira ne, ana cewa ja ya faɗo, ja ya ɗauke, hanga zai tafi, ga shekaru zai koma.
Ina so ka gane, ni a yanzu al'ummar jihar Kano su nake ba zaɓi. Ni ba zan cewa al'ummar jihar Kano ga wanda za ku yi ba.
Ai dai kawai ta nutsu kenan.
Amma su sun san wanda ya dace da su. Duk wanda ya dace kuwa kuka san cewa zai amfani al'umma, zai amfane ku, to ku je ku zaɓe shi. Mu a matsayin mu na 'yan jihar Kano, kuma akwai ƙungiyar mu ma da muka buɗe yanzu ta wannan Abban Kanawa Youth Forum, ni ne ciyaman ɗinta.
Kai ne jagoran?
Kwarai da gaske, saboda me mai girma gwamna yana son a zaƙulo mai dama da ƙungiyoyin ne yake amfani waɗanda za su taimaki al'umma. Ni ma a yanki na Tarauni unguwa uku muna nan da masoya gwamna jingim waɗanda suke son mai girma gwamna, musamman al'ummar unguwa uku cikin gari suna nan. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna da irin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa al'ummar jihar Kano sun amfani gwamnati, sun amfani roman demokaradiyya. Ba wani wanda ya isa ya zo ya ƙara sa mana aƙida can ya je ya sa ana cin mutuncin mutane, shi yana ɗauke amfanin, yana zuwa yana tara da iyalansa ana ci. Mu kuma al'ummar jihar Kano ko oho a haɗa wane da wane su ta rigima. To mu yanzu siyasa muke ba da gaba ba.
Ato da me za ka rufe?
To ni dai da abin da zan rufe shine al'ummar jihar Kano, musamman ƴan uwana matasa, mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu yi ƙoƙari mu haɗa kai, mu yi abin da ya dace a lokacin da ya dace. Jihar Kano jiha ce mai muhimmanci a gare mu, kuma jiha ce wacce ya kamata mu tsaya mu ga ta ci gaba. Ba wai wani ya dinga sa mana birki, ya dinga sa mana ribas, sai mun ɗauko ci gaba ya ɗauko mu, sai a zo a sa wanda za su mai da mu baya. Yawwa.